Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya yi bayani filla-filla game da sabbin matakan da za su ɗauka gurin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da suka daɗe suna addabar al'umman Najeriya, da ma ƙarin bayani game da zarge-zargen da ƙasar Amurka take yi na cewa ana yi ma mabiya addinin Kirista kisan ƙare dangi, da ma ƙarin bayani game da matakin da za su ɗauka domin dakatar da batun sulhu domin samun damar kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a yankin arewacin Najeriya baki ɗaya. Ga dai cikakkun jawaban daga bakinsa a tattaunawar da gidan jaridar BBC Hausa suka yi da shi a safiyar yau.
An naɗa ka a matsayin ministan tsaro na Najeriya a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar matsalolin tsaro. Kuma a baya an sha cewa za a yi abubuwa da dama domin magance waɗannan matsalolin. Me zai bambanta salon yaƙar waɗannan da za ka yi da na baya?
Na farko, na gode da wannan lokacin da muka samu, kuma na gode ma 'yan ƙasa da taimakon da suke bamu. Eh to, wannan ba abin da za mu zauna muna magana ba ne, don su ma suna saurara, suna so su ji abin da za mu yi. Sai dai mu gaya ma 'yan ƙasa cewa ba za mu ƙara ƙwazon aiki, muna tare, shi shugaban ƙasa kuma ya ƙara taimaka mana da abubuwan da za mu yi aiki da su. Na'urar technology yana da zai taimaka sosai, don da ba za mu iya samu sojoji ko ina ba, amma idan muna da technology za mu iya gani inda suke daga nesa. Idan aka samu kuma za a iya kira a gaya muna, za mu ɗauki mataki. Bancin 'yan ƙasa kuma da sauran mutane da 'yan Niger da 'yan Chad da 'yan Cameroon da Benin Republic, duk muna haɗa kai, don mun san cewa iyakacin inda muke ba za mu iya mu kaɗai ba, dole sai mun haɗa da su, don yawancin suna fitowa daga waje, daga waɗannan ƙasashen ne su shigo cikin Najeriya.
A baya ka bayyana cewa iyakokin Najeriya marasa tsaro na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba waɗannan 'yan ta'addan damar yawo daga ƙasa zuwa ƙasa har suna shigowa cikin Najeriya, kuma har ka ba da shawarar gina katanga.
Haka.
Shin har yanzu kana batun
Har yanzu, har yanzu, har yanzu, don an mun gina zai taimake mu cewa mu hana mutane masu shigo da miyagun abubuwa cikin ƙasa, kuma zai hana su shigowa su zo su yi abin da suke su gudu. Kuma bancin bango akwai, ba ko ina ne za a iya sa bangon ba, don akwai inda akwai ruwa ne inda bango ba zai iya, amma akwai kuma na'urar yanzu da ake da su da za a iya sawa kuma da zai iya taimakawa. Yana kallo ko ta ina suka fito za a yi. Amma abin da yake da muhimmi, mutane su gane cewa idan suka ga waɗannan irin waɗannan mutane, su samu inda za su kai mu ƙara. Lokacin da muke Maiduguri, abin da ya taimake mu sosai kenan. To shine muke roƙon mutane, na ɗaya, a bar hulɗa da su. Masu kai musu abinci, masu sai musu abubuwa, su bari. Masu ba su information cewa ai an ga sojoji na, an ga su, ga su motoci uku, duk a bari. Idan muka haɗa kai za mu yi abin da mutane za su gane cewa kuɗin kai wani hulɗa da suka samu kuɗi, kuɗin jini ne. Kuma Allah zai tambaye ka a ƙarshe cewa ina ka samu, me yasa ka yi wannan, me yasa ka sa aka kashe mutane.
Wani batu da ya janyo hankali sosai a Najeriya kwanakin nan shine na batun da ƙasar Amurka ta ce ana kashe Kiristoci a Najeriya. A matsayinka na ministan tsaro a Najeriya, shin ka yarda da wannan ikirarin?
Ni na yarda cewa ana kashe Najeriya, ba wai Kirista kaɗai ba ko Musulmi, kowa kowa. Waɗannan mutanen ba su raga mutane, ba su da imani, ba su damu da kowa suke kashewa ba. To shine yake da mutane, ko su ma 'yan Amerika muka yi musu bayani cewa 'yan ƙasa ne ake kashewa. To kuma muna son su gane wannan, so da kasu su kawo mana wani zaune tsaye kuma a cikin maganganunsu. Taimakon da muke so mu samu kashe 'yan ta'addan nan, mu gama da su, Najeriya ta zama cikin lafiya.
Wato haɗa hannu da kuka yi da Amurka ba wai yana nufin cewa kun amince da abin da suka faɗi ba ne.
Ah, no, su ma sun zo, su ma ba su gane ba ne, daga waje ne, amma mun zo mun musu bayani, su ma sun zo nan muka zauna tare da su, kuma sun duba. In kin duba ko shi Trump kwanaki ma ya zo ya ce a ai ba Kristoci kawai ake kashewa ba, Musulmai ma ana kashe su da waɗanda ma ba su da addini. To abin da muke gane, jama'a ne ake kashewa, kuma ya kamata dukan mu tashi tare mu gama da waɗannan 'yan ta'addan.
To bari mu yi magana kan hare-haren da Amurka ta kai kwanakin baya a wasu jihohi kamar Sokoto. Shin waɗannan hare-haren wani irin tasiri suka yi? An kashe 'yan bindiga, sannan kuma an samu
an kashe su sosai, an kashe su sosai sosai. In fa yawancin su ma wanda suka rayu ma sun gudu sun koma cikin Nijar inda suke da. Yasa daga Nijar yawancin 'yan Lakurawa wannan aka dawo da su. To kuma shine kukan da muke ma mutane, kada mu yadda wani ya ruɗe mu ya ce za su zo su taimake mu daga wannan ƙasa. Abinda Lakurawa suka shigo kenan, suka zauna kamar abokai, kafin a tashi yanzu suka fara attacking, suka fara kashe mutane. Yadda muka ce, ya kamata mu zauna tare mu duba ƙasarmu. Mu ba wanda zai fi son ƙasarmu fiye da kanmu. Ya kamata mu haɗa kai da 'yan da gwamnati da 'yan masu aikin tsaro, mu samu lafiya.
Gwamnati ta sha magana kan amfani da wasu hanyoyi da ba na ƙarfi ba domin magance matsalar tsaro. Shin neman sulhu da 'yan bindiga na ciki?
A ina sulhu bai ciki. Ai waɗannan ba su jin wani sulhu, sulhu rudi ne. In sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu, kuma kuka yarda da su za su dawo kanku. Abin da ya faru kamar waɗansu a Katsina, mun gaya musu cewa kada a yi wani sulhu da waɗannan mutanen. Mutanen ba su taɓa yarda da abin da suke yi, za su yi muku ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari. Bai kamata ana yi ba, babu gaskiya a ciki. Za su ɗauki lokaci ne kuma za su dawo waɗanda kuka yi ba su ajiye alƙawari ko ta yaya, ba masu tsoron Allah ba ne.
To amma yanzu muna ƙara ganin wasu gwamnatoci a matakan jiha da kuma ƙananan hukumomi suna neman sulhu da kuma tattaunawa da waɗannan 'yan bindigar, sannan ku a sama kun ce ba abin da ya kamata a yi ba ne. Shin ta wannan yake bata?
Mun aika muna musu magana cewa abin yana ɓata aikin da muke yi, don kuna haka yanzu kowa zai tashi zai ce a shi ma yana wa sulhu, kada a taɓa shi, kuma yana ne yana kashe mutane. To kin ga abin zai fito. Dukkan mu mun aika duk ƙasashe waɗannan garuruwan da suke wannan, mun aika musu mun ce a'a, a bari. Kin san wannan demokradiyya ne, ba abin da za ba soja ba ne za a ce a'a ku bari wannan wannan, a'a.
To yanzu kenan Jihohin sun fi ƙarfin ku kenan?
Amma muna magana da su. A no, kotu ai musu magana kuma za su bari, tabbatar za su bari.
To ina ga batun biyan kuɗi domin karɓo mutanen da aka sata?
Biyan kuɗi ma sam, duk in an mai da shi biyan kuɗi za ki ga abin ma zai zama da damuwa, don kowa zai shiga wannan, kowa na neman kuɗi. Idan aka ce dole a kama a dinga kawo kuɗi, ba zai yi kyau ba. So shi yasa muka ce ba da kuɗi, kada kowa ya yarda ya ba da kuɗi. In an kama a kawo ƙara, za a ɗauki mataki a kai.
Akwai zargin da mutane ke yi na cewa ai a matakin sama ma, wato a matakin gwamnatin tarayya ma ana biyan kuɗi wato domin a karɓo mutane.
Ni na san gwamnatin tarayya ba su biya, sai dai waɗansu ne suke akan kansu, amma gwamnatin tarayya a'a. A yanda muka samu akan namu babu ba da kuɗi sam sam.
To me kenan gwamnatin take yi ta karɓo mutane?
Kin san lokacin
Alal misali, a lokacin da aka yi sace-sacen yara a Neja, sai dai a ji an ce ofishin mai taimakawa shugaban ƙasa kan tsaro, Nuhu Ribadu, wato NSA, ya je ya tattauna da su ko an yi kaza an yi kaza, ba wani takamaiman bayanin kan abin da aka yi. Mutane da dama suka yi da zargin cewa an biya, wato ransom kenan, kuɗin fansa.
Wannan zato ne, zato ne. Abubuwan da ke faruwa lokacin, duk lokacin da aka ɗauki yara ko aka yi abin na kidnapping mutane, sojoji na moving wurin su. To zafin da ake nuna cewa ana neman daidai ana so a samu, yawancin lokaci mukan samu yaran ba kowa, mutane sun gudu sun bar su. So sai ka je sai a samu dama sai a ɗauko su a kawo su. Amma ba da kuɗi kam a'a.
Har yanzu 'yan bindiga suna cin karensu ba babbaka a Najeriya. Wasu al'ummomi ma sun ƙwace. A wasu jihohin har yanzu ana ci gaba da sace mutane don neman kuɗin fansa. Shin 'yan bindigan nan sun fi ƙarfin ku ne?
Basu kin san yadda muka ce, yanda ƙasar, yanda muka ce na farko, ƙasar na da girma sosai. Abin da suke in sojoji na nan sai su koma inda babu kowa su je suna abin. Shine muke gaya mutane cewa an sun ga abubuwa su gaya mana yadda za a ɗauki mataki. An kuma yanda kuma muke roƙan su gwamnati na state state su ma a dinga taimakawa. A taimaka cewa akwai mutane su samu abun aiki, a samu makarantu, mutane su je makarantu, a samu asibitoci, a samu makarantu. Duk wannan in ana yi yana taimakon sai hana mu waɗannan 'yan ta'addan su samu wanda za su dinga ɗauka suna musu aiki. Amma idan akwai yunwa, akwai talauci, duk wannan abubuwan kuma yana ƙara mutane su je su bi su. Shi yasa kika ga kamar kullum ana kashe su, amma da yawa kuma suna tasowa. Da abin da ya kamata mu dinga yi, kowa ne ya kamata ya sa hannu mu samu kan wannan abu.
Wani martani kake da shi ga masu zargin cewa gwamnati ko kuma wasu jami'an gwamnati na haɗa hannu da masu aikata laifukan nan?
Ba su ƙaunan ƙasa, sun san su ma da kansu cewa ƙarya suke. Sojoji suna nan sun rantse cewa za su ci gaba da aiki su kawo zaman lafiya, kuma dukkanmu muna haɗa kai a cikin wannan.
Najeriya na cikin halin ha'ula'i idan za a yi maganan tsaro. Wani alkawari a matsayinka na ministan tsaro za ka yi wa 'yan Najeriya kan laman tsaro a ƙasar?
To ina so 'yan Najeriya su gane cewa Allah na tare da mu kuma za mu samu nasara. Roƙonmu a bar hulɗa da waɗannan mutane, idan duk inda aka gansu a kawo ƙara, za mu ɗauki mataki. Tare za mu samu zaman lafiya.
Shin kana ganin Najeriya na da isassun jami'an tsaro da za a kawar da wannan matsala?
Eh, babu ƙasan da ke da isassun masu tsaro, babu ƙasan da ke da su. Amma duk abin da ke taimako, idan akwai technology, na'urar technology zai taimaka mutane kuma suna tare sun gane cewa su ma suna da ainihin aikin da ya kamata su ma su dinga kamata yi. Idan suna yi, suna taimakon masu aikin tsaro, duk za mu samu nasara.
To jama'a, wannan dai su ne cikakkun jawaban da ministan tsaro kuma tsohon shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya, Janar Christopher, ya yi a gidan jaridar BBC Hausa game da matsaltsalin rashin tsaro da suke ci gaba da addabar al'umma, wanda waɗannan bayanai nasa ya fito da abubuwa fili da kuma irin yunƙurin da suke yi gurin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya.